Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na addinin Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran lalurori na yau da gobe. Yau ma ni ne zan kasance tare da ku a cikin shirin namu mai albarka, wanda a yau ɗin in Allah ya yarda za mu kawo muku bayani ne akan abin da ya shafi jinin al'ada, wato haila da mata suke yi. A cikin shirin insha Allahu za ku ji bayani akan asalin jinin al'ada, ma'ana menene yasa mata suke yin jinin al'ada, da kuma bayani akan wasu alamomi da ake bambance tsakanin jinin al'ada da kuma jinin cuta. Sannan za ku ji bayani akan waɗansu abubuwa da suke sawa jini ya zo mace ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma da wasu bayanai akan yadda mace za ta gane ta samu tsarki daga jinin haila, wato jinin al'ada. Sannan kuma za mu yi bayanin waɗansu magunguna da mace za ta yi amfani da su idan tana fama da rashin zuwan jinin al'ada, ko kuma zuwan jinin al'ada da lalurori, ko kuma zuwan jini ba bisa ƙa'ida ba. Sai ku kasance da mu a cikin shirin insha Allahu ta'ala. Lambar wayar da za a iya samun mu kai tsaye ita ce 081 62 600 700. Sannan kada ku manta ku yi subscribe a channel ɗinmu na YouTube, domin ta haka ne za ku dinga samun magunguna da addu'o'i da shawarwari da muke kawowa a wannan shafi namu mai albarka domin ƙaruwar kanku da kuma 'yan uwanku. Ku yi ƙoƙari ku dinga tura 'yan uwa bayan kun kalli wannan bidiyo, domin su ma su samu ƙaruwa da abubuwa da muke kawowa a cikin wannan shirye-shirye namu. Malamai sun yi bayanin cewa shi jinin al'ada asalinsa ƙwan haihuwa ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake sakawa a cikin mahaifar mace, wanda idan ya haɗu da ƙwan haihuwa na namiji sai su zama ɗa ta haihu. Idan kuma bai haɗu da ƙwan haihuwa na namiji ba, sai ya lalace ya zama jini, sai mace ta yi jinin al'ada. Sannan kuma masana sun ƙara da cewa shi jinin al'ada wani datti ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake wankewa mace mahaifarta, sai a ga wannan jini yana zubowa, ma'ana yana rage mata cututtuka kenan. Wannan shine asalin jinin al'ada. Sannan kuma yin jinin al'ada ga mace a Musulunci alama ce da take nuna cewa mace ta balaga, sannan kuma al'adance cewa an san mace za ta iya samun ciki kuma za ta iya haihuwa. To amma ga waɗansu bayanai wanda mace za ta tantance idan ta ga jini ya zo mata, ta gane cewa shin jini na al'ada ne ko kuma jinin cuta ne. Idan jinin al'ada ne, ta san hukunce-hukuncen shari'a a kanta. Idan kuma jinin na cuta ne, shi ma ta san hukunce-hukuncen shari'a a kanta, sannan kuma ta san za ta nemi magani saboda shi zuwansa larura ne. Abu na farko da mace za ta bambance tsakanin jinin al'ada da jinin cuta shine shi jinin al'ada ba ja ne jajawur ba, ja ne amma ya ɗan yi kamar ruwan makuba, ya yi kamar brown kala. Shi kuma jinin cuta jini ne sosai ja, tamkar mutum ya ji ciwo, ko kamar jini idan an yanka dabba da za ka gan shi jajawur. Abu na biyu shine jinin al'ada yana ɗan yin wari kaɗan ko kuma ɗan bashi-bashi, amma shi jinin cuta bai fiye yin wannan ba. Sannan kuma shi jinin al'ada yakan fito ne mace tana jin motsin fitowarsa, alamar gashi nan yana zubowa, yayin da shi kuma jinin cuta sai dai kawai mace ta ga jini yana zuwan mata, wato baya tunkuɗowa lokacin fitowarsa. Sannan kuma shi jinin al'ada galibi yakan zo wa mace da waɗansu alamu, kamar mace ta ji ciwon ƙafa ko ta soma jin ciwon mara tun kafin ya zo. Dama ta san yaya yanayin zuwan jininta yake, amma shi jinin cuta bai fiye zuwa da wannan alamun ba, sai dai kawai a gan shi. Sannan jinin haila yana da kauri sosai, ba kamar jinin ciwo ba, amma shi jinin ciwo a tsinke yake, yayin da shi jinin al'ada za ki gan shi yana da kauri. Sannan kuma jinin al'ada idan ya zuba ƙasa za a ga yana ƙyalli haka, yana ɗan ɗaukar haske, amma shi jinin cuta galibi baya yin irin wannan. Sannan kuma shi jinin al'ada baya saurin bushewa idan ya zuba a ƙasa, yayin da za ki ga shi kuma jinin cuta da ya zuba a ƙasa nan da nan ya bushe. To idan mace ta ga jini ya zo mata amma ta kasa tantance cewa shin jinin al'ada ne ko kuma jinin cuta, ta kasa sanin matsayinta game da yadda za ta yi ibada ko kuma sanin matsayin lafiyarta, abin da za ki shi ne Sai ki samu ruwa a cikin mazubi mai ɗan girma wanda za ki iya shiga ciki ki zauna. Idan kika zuba ruwa a ciki, sai ki shiga ciki ki zauna. Idan kika ga yellow ya taso sama, to alamar cewa wannan jinin jini ne na cuta, ba na al'ada ba. Idan kuma baki ga yellow ya taso sama ba, to alama ce ta cewa jinin al'ada ne. Sannan kuma za ki iya samun jinin, in za ki iya, sai ki samu kofi, musamman wanda yake ana ganin ciki kamar kofin glass, sai ki zuba ruwa a ciki, sai ki ɗiga wannan jinin. Idan kika ga ya dunƙule ya yi ƙasa, to alama ce ta cewa jinin al'ada ne. Idan ko bai dunƙule ya yi ƙasa ba, kika ga ya wargaje a ciki, alama ce ta cewa jinin da yake jikinki jinin cuta ne, ya kamata ki nemi magani kada ya haifar miki da illoli. To ga wasu daga cikin dalilan da suke sawa jini ya zo wa mace ba bisa ƙa'ida ba. Ma'ana, mun ji abin da yake sawa shi jinin al'ada ya zo, to shi kuma ɗaya jinin wanda muke kiransa da suna jinin cuta, shi ko me yake kawo shi? A taƙaice, ga waɗansu abubuwa kamar guda huɗu da sukan sa wannan jini ya zo mace ba bisa ƙa'ida ba. Abu na farko shine samun rauni ko tsiro a cikin gaban mace wanda yake ɗigar da jini, zai iya sawa mace ta ga jini yana zuwan mata ba bisa ƙa'ida ba. Abu na biyu kuma shine shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba, sawa'un magungunan asibiti ko na gargajiya ko kayan shaye-shaye irin su taba ko shisha ko sauran magunguna da ake amfani da su. Matuƙar mace tana amfani da su ba bisa ƙa'ida ba, to za ta iya ganin jini yana zuwan mata wanda ba jinin al'ada ba ne ba, jinin cuta ne. Abu na uku shine jin rauni a cikin gaba ta sanadiyyar faɗuwa ko bugewa ko fyaɗe ko saka a cikin abu a cikin gaba kamar ƙarfe da dai makamantansu, wanda wannan zai iya sawa wani ɓangare a cikin gaban mace ko a mahaifarta ya yage ko ya ji ciwo ko ya ji rauni, wanda za ta iya ganin jini yana zuwan mata ba bisa ƙa'ida ba. Sannan abu na huɗu shine katsewa ko kuma samun rauni a wata jijiyar jini da take cikin gaban mace wadda take kai saƙonnin jini zuwa waɗansu sassan jiki. Idan ta katse, mace ta iya ganin jini yana zuwan mata ba bisa ƙa'ida ba. To yaya mace za ta yi ta gane cewa ta samu tsarki daga jinin haila ko kuma jinin nifasi wanda ake yi bayan mace ta haihu? Sanin wannan alamu yana da amfani musamman ga mace musulma ta san cewa jinin al'adarta ya ɗauke ko jinin nifasinta ya ɗauke, don ta san yaya za ta yi kuma ta koma kan ibadu, kuma ta san matsayin lafiyarta. Abu na farko shine yadda mace za ta gane jininta ya ɗauke, akwai abin da ake cewa tamul jifaf, ma'ana cikakkiyar bushewa. Idan mace ta cire audugarta ko yanki ko wani abu ta sa, za ta gan shi a bushe, babu jini a jiki. Abu na biyu kuma shine wanda ake kira a Larabce ƙasatul baiba, ma'ana wani ruwa da mace za ta dinga gani yana fito mata kamar an wanke ɗanyen nama, ruwa ne amma jaja-jaja. To wannan ruwan malamai sun ce ɗauraya ne na jinin al'ada. Idan mace ta gan shi, alama ce ta cewa jinin al'adarta ta ɗauke. Ga waɗansu abubuwa da ya kamata mace ta lura da su lokacin da take jinin al'ada don ta gane cewa wannan jinin yana zuwan mata da matsala ko kuma baya zuwar mata da matsala, ko kuma zai iya haifar da matsala nan gaba, ko kuma matsala ba za ta haifu a nan gaba ba. Abu na farko da ya kamata mace ta lura da shi shine duk matar da ya zamanto ta kai shekarun da ya kamata a ce ta fara jinin al'ada amma ba ta fara ba, to ya kamata ita ma a tuntuɓi masana a nemar mata magani. Galibi wasu sukan fara al'ada daga shekara 9 zuwa 13, waɗansu sukan wuce sama da haka. Amma duk yayin da aka ga yarinya ta wuce shekara 15, ta doshi shekara 20, kwata-kwata ba ta jinin al'ada, to yana da kyau sai a je a samu likitoci a yi musu bayani, su ba da shawarwari, su ga menene abin da ya sa ba ta jinin al'ada, shin da akwai matsala ko kuma babu. Domin kuwa wasu na cewa matar da samsam ba ta jinin al'ada to ba za ta iya haihuwa ba, amma dai mun san akwai matan da ba sa jinin al'ada kuma suna haihuwa. To rashin yin jinin dai alama ce ta barazana, don haka yana da kyau a je a nemi likitoci a samu shawarwari. Abu na biyu shine matan da suke yin ciwon mara mai tsananin gaske lokacin da za su yi jinin al'ada, sai ya zo da ciwo, wata sai ta kusa suma, wata sai an kai ta asibiti, wata duk sanda watan ta ya zo sai ta ma daina zuwa makaranta saboda irin wahalar da take sha.
Ko kuma ta daina waɗansu aikace-aikace na gida. To idan mace tana fuskantar irin wannan, ya kamata ita ma a kai ta asibiti ko a nemi shawarwarin masu magunguna domin gudun faɗawa matsala. Sannan abu na uku shine, idan mace jininta yana zuwan mata baƙi ƙirin, maimakon ta gan shi kamar brown kala haka ko kamar ruwan makuba, ta gan shi yana zuwan mata baƙi ƙirin sosai, to yana da kyau ita ma ta nemi magani ko kuma ta nemi shawarwari akan abin da ya shafi zuwan jinin al'ada. Sannan idan mace tana yin jinin al'ada da yake zuwan mata da wari sosai da sosai, ba kamar yadda aka ɗan san shi da bashi bashi kaɗan ba, ita yana zama yana zuwa mata da wari da ɗoyi sosai, to ita ma yana da kyau ta nemi shawarwarin masana, ta nemi magani, saboda mai yiwuwa hakan zai iya zuwa da matsala daga baya. Sannan kuma idan mace jinin al'ada yana zuwar mata yana ɗaukewa, misali ya zo ya kwana 2, sai bayan ta yi wanka ta ci gaba da ibada, sai kuma jinin ya sake dawo mata bayan kamar kwana 1 ko kwana 2, in dai ya zamanto haka jinin al'ada yake yi wa mace, to ita ma yana da kyau ta nemi shawarar masana, domin wata a gare ta wannan sanadiyar wata matsala ce, wata kuma ba matsala ba ce ba. To yana da kyau dai a tuntuɓi masana su yi tambayoyi don su tabbatar da cewa wannan yanayin da yake mata da akwai matsala a ciki ko kuma babu matsala. Sannan kuma idan wani ruwa mai wari yana zubar wa mace, ko kuma tana yin al'ada, al'ada tana zuwan mata da yauƙi haka, to ita ma yana da kyau ta nemi shawarar masana domin a tabbatar mata da cewa wannan yauƙin da jininta yake zuwar mata da shi da akwai matsala a ciki ko kuma babu. Ga wasu daga cikin hanyoyi na yin rigakafi ga wadda take gudun shiga matsaloli da suke zuwa lokacin yin jinin al'ada ko kuma su iya haifar mata da lalurori a jikinta. Shawara ta farko da za mu iya baiwa mace shine a daina shan miyar kuka ko miyar kuɓewa ko miyar karkashi ko kuma dai dukkan wata nau'in kayan miya wanda yake mai yauƙi, wanda idan mace tana cikin yin jinin al'ada kenan, domin hakan zai iya haifar mata da matsaloli a wajen zuwan jininta, ko zuwan jinin yayi yawa, ko kuma dai ta gan shi yana zuwa da wannan yauƙin da muka yi bayani da fari, ko kuma dai waɗansu matsaloli makamantan haka. Sannan kuma mace ta guji zama a gaban fanka ko a gaban AC a lokacin da take jinin al'ada. Abu na uku shine a kaucewa saduwa ko kuma saka wani abu. Dama mun san Musulunci ya hana masu jinin al'ada saduwa har sai sun samu tsarki. To a kaucewa saduwa ko kuma saka wani abu a cikin gaba wanda zai iya sawa jinin mace ya dinga koma mata. Abu na huɗu shine a dinga canja tsumma ko yanki ko audugar da ake amfani da ita akai-akai. Inda hali a rana ɗaya ki canja sau biyu ko kuma sau uku, amma dai kada a dinga bari yana ɗaukar lokaci da yawa ba tare da an canja ba. Sannan kuma shan ruwan ɗumi lokacin da ake jinin al'ada yana da amfani, domin yana taimakawa jini ya fitar wa mace cikin sauƙi kuma ba zai dinga daskare mata a mara ba. Don haka mai jinin al'ada ta guji shan ruwan sanyi ko ƙanƙara ko kuma abubuwa da za su iya sawa jini ya daskare mata a mara, ya zamanto baya fita yadda ya kamata. To yanzu ga wasu daga cikin magunguna da za mu yi bayani wanda idan mace tana fama da ɗaya daga cikin larurori na zuwan jinin al'ada za a iya jarrabawa a yi amfani da shi, insha Allahu ta'ala za a samu waraka. Abu na farko shine idan mace tana yin ciwon mara mai tsanani, mara tana ƙullewa ko tana mata ciwo mai tsanani lokacin zuwan jinin al'ada, to sai a samu tuffa khal, ma'ana ma'ul khal, ainihin na tuffa ɗin nan na kwalaba. Idan aka samu, sai mace ta dinga zuba murfi ɗaya a cikin ruwa kamar fiya wata ɗaya, sai ta sha da safe, da yamma ma ta zuba a cikin fiya wata kamar guda ɗaya sai ta sha, ma'ana ya zama tana sha sau biyu. Wannan yana magance cututtukan mara da cututtuka na ƙirji da kuma cututtuka na ciki, sannan yana magance wasu matsaloli ma da dama. Amma an sani tuffa khal yana da tsami, don haka idan mace tana da ulcer ko kuma ba ta shan abu mai tsami, sai ta jarraba wata hanyar da za mu yi bayani wanda ba wannan ba. Sannan abu na biyu shine wacce jininta yake mata wasa, ta ga ya zo mata ya yi kwana ɗaya ko biyu ya ɗauke sannan ya sake dawowa, to ita abin da za a yi shine sai a samu garin hulba a tafasa rabin cokali, sai a sa zuma. Aka ɗiba ainihin shi garin, shi za a ɗibi rabin cokali, sai a tafasa, sai a tace, sai a sa zuma kamar cokali 2, sai ta sha. A yi kamar kwana 3, ko kuma idan lokacin jinin al'adar tata ya taho ana kamar kwana 2 sai ta sha.
Har zuwa ranar da take yin al'ada ɗin. To in Allah ya yarda jininta ba zai dinga yi mata wasa ba. To haka ma wacce take yin jinin al'ada baƙi ƙirin, ita ma idan tana shan hulba, in Allah ya yarda za a samu waraka, za ta wanke mata ciki. Sannan haka nan kuzbara da minan nas, idan mace na tafasawa tana sha, suna wanke mata mahaifa. Sannan haka ita ma na'ana'a, idan mace na yin shayi da ita tana sha, ita ma tana wanke mahaifa. Sannan haka ma garin fulasko, amma sai dai shi fulasko yana da haɗari, don haka ɗan kaɗan ake shan sa, idan an sha da yawa ana yin gudawa. Ana ɗibar kamar rabin ƙaramin cokali ne, rabin ƙaramin cokali in aka zuba a ruwa, sai a yi kwana 3 ana shan ruwan, kullum za a sha tsawon kwana 3. To shi ma wannan yana wanke mahaifa, yana kuma wanke mara, insha Allahu ta'ala za a samu waraka. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da haɗa magunguna na addinin Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarai da addu'o'i akan larurori da sauran al'amura na yau da gobe. Lambar waya ta 08162600700. Kada a manta a danna subscribe a shafinmu na YouTube. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sai alamomin ciwon nono, wato yadda mace za ta iya fuskantar cewa ko dai nononta ya kamu da ciwo ko kuma yana cikin haɗarin kamuwa da ciwo. Abu na farko shi ne canjawar yanayin nono. Ba wai wannan suna nuna alamun cewa akwai cutar ba ne, amma zai iya yiwuwa cuta ce. Idan mace ta ji su, to yana da kyau sai ta je asibiti don a tabbatar mata da cewa nononta yana ciwo ne ko kuma ba ciwo ba ne ba. Wato haka kawai mace sai ta ga nononta yana ƙara girma ko kuma ta ga yana ƙanƙancewa. Akwai dalilai da sukan sa nonon mace ya ƙara girma, kamar ko in ta samu ciki ko in ta yi aure ko makamantan haka, ko kuma nononta ya dinga zuƙewa sakamakon rashin lafiya da waɗansu abubuwa ko canjin yanayin abinci ko shiga damuwa. To amma idan ya kasance mace haka kawai ta ga nononta yana daɗa girma ko yana zuƙewa, yana da kyau ta je asibiti don su sami shawarar likitoci. Sannan kuma na biyu, akwai jin ƙullutu a cikin nonon mace. Dama an san nonon mace akwai ƙullutu a ciki, to amma shi wannan sai ta dinga jin sa kamar wasu ƙwayoyin masara ko dawa haka, kuma takan ji su wata guda biyu, guda uku ko sama da haka ma a cikin nononta su ne mata yawo, ko a nono ɗaya ko kuma a duka. Sannan kuma da akwai canjawar kalar fatar nono, mace ta ga nononta yana yin wani yalo-yalo haka, ko yana ɗaɗewa, yana yin ja ko yana yin kore-kore. To idan an ga wannan canjawar kalar fatar, shi ma akwai buƙatar cewa a je a nemi shawarar malaman lafiya. Sannan akwai kan nonon mace ya zama ya kumbura haka kawai kuma yana ciwo. Sannan kuma mace wani lokaci za ta dinga jin raɗaɗi mai zafi a kan nonon ko kuma hammata ko da yaushe, kuma haka kawai sai ta ji daga ko a cikin hammatarta haka ko a kan nonon ko kuma tsakanin nonon zuwa hammata. Sannan kuma akwai jin ciwo mai tsanani idan in mace ta matse nononta sai ta ji yana mata zafi, yana mata zugi kamar ta matse ciwo. Sannan kuma da akwai loɓawar nono, ta ga wani waje a nononta ya loɓa kamar an sa ɗan yatsa an danna shi haka, ko kuma fitowar ɗan ƙurji haka a kan nonon, ya fi ƙurji girma kuma in an danna baya zafi, ko kuma fitowar ƙurajen a kan nonon mace, ko kuma fitowar wani abu mai baƙi-baƙi haka kamar ƙurji zai fito a kan nonon mace amma kuma baya zafi. To waɗannan alamu, ko tashin jijiyoyi, mace ta ga nononta ya yi jijiyoyi raɗa-raɗa. To waɗannan suna nuna cewa lallai mace nononta yana buƙatar kulawa, ana buƙatar a kula da shi, a ba ta shawarwari na likitoci, a tabbatar da cewa nononta ba haɗarin kamuwa yake yi da ciwo ba ko kuma babu lalura a ciki. Akwai kuma yadda za a gane cewa ainihin ciwo ne a cikin nonon. Waɗannan su alamu ne da ka iya nuna cewa wataƙila akwai ciwo a ciki, wataƙila kuma wani yanayi ne daban ya kawo. Su kuma waɗannan da zan faɗa yanzu, in mace ta gan su, to da akwai ciwo a mamanta, yana da kyau ta je ta nemi maganin ciwon nono don kada ya zama matsala daga baya. Na farko, za ki ga wani ɗan tsiro a kan nononki amma baya ciwo ko baya zafi. Ya yi tsiro haka, ya ɗan yi ko baƙi haka ko kuma ya yi tsiro amma baya ciwo baya zafi. To wannan ciwo ne, saboda yawanci ciki yake shiga, yana shiga cikin nonon, yana ƙasa yana ƙasa, ba zai fara zafi ba sai ya zama ya ci da yawa tukuna.
Saboda ita fata bai fara taɓa ta ba, alamunsa ne kawai, sai a ji ba a jin ciwo. Sannan kuma ana iya farawa da ɗan jin nono, da ɗan jin ciwo kaɗan a kan nonon, amma ciwon a ji ba mai yawa ba ne ba. Wata in bata damu ba kuma sai ya taso lokaci guda, ya taso da zafinsa, ya zama ya fara bata matsala. Sannan a wasu matan kuma kan nonon ne yake fara shigewa ciki, za ki ga kan nonon, nipple, ya koma ciki. Wata dama, musamman 'yan mata waɗansu, kan nononsu a ciki yake. Wata in ta yi sha'awa yana fitowa, in sha'awar ta kwanta ya koma. Amma idan mace ta ga nononta normal ba a haka yake ba, sai kuma ta ga daga baya kan ya koma ciki, ko kuma ɗaya kan a ciki yake, ɗaya kuma kan a waje, to shi ma wasu likitoci suna ganin cewa hakan yana nuna ciwon ya ma fara cin ƙarfi kenan. Don haka yana da kyau ya zama an nemi maganinsa. Sannan yana iya farawa da jin ciwo a ƙarƙashin hammata, tsakanin allon kafaɗa zuwa hammata, a ga a dinga jin ciwo, ko kuma a ga kaluluwa a tsakanin nono zuwa hammata. To shi ma alama ce da take nuna cewa da akwai ciwo a maman mace. Wasu kuma yana iya fara musu da jin ciwo a ƙasan, amma ta ƙasan mamansu tukunna, ta nan za su soma jin irin wannan ciwo. To duka dai idan mace ta ji irin waɗannan abubuwa, yana da kyau a ɗau mataki da wuri, saboda idan ciwon nono ya riga ya ci ƙarfi, yakan iya ruɓar da nono, ya dinga fitar da ruwa mai wari ko mugunya, ko ya kai ga ma a ce sai an cire nonon gabaki ɗaya, ko a ce nonon ya zama guba, ko da ta haihu ba za ta shayar da ɗa wannan nonon ba, saboda zai iya zama mata cutarwa. Idan aka yi sake ba a ɗauki mataki da wuri ba, zai iya yiwuwa ciwo ya ta ci gaba har ciki, har ya taso fatan maman ya zama gyambo wanda yakan fitar da jini ko kuma ruwa mai wari. Sannan zai iya yiwuwa ciwon nono ya fara ta saman fatar, yana kuma iya farawa daga ciki. Don haka idan an ji canji, to a gaggauta tuntuɓar masana don a tabbatar da cewa an ɗauki mataki kafin ya zama ya ba da wata matsala babba. Yadda ake magance matsalar ciwon nono ta hanyar haɗa magungunan gargajiya ko na Islamic medicine. Abu na farko shi ne, idan nonon mace yana ƙaiƙayi ne, ya zama ƙaiƙayi ne ita yake damunta, tana ta susa, amma babu wani ciwo na can ciki ko kuma wani ciwo da take ji idan ta matsa nononta, to insha Allahu abin da za a yi shi ne sai a samu man zaitun da man hulba, sai ta dinga shafawa. Shi man zaitun yana kashe wannan ƙaiƙayin, yana magance shi. To amma man zaitun yana da laushi, zai sa nononta ya yi laushi, amma shi man hulba yana gyara nono, ba zai sa nononta ya saki ba. Don haka in aka haɗa man zaitun da man hulba masu kyau za a samu, sai ta ɗibi kamar man zaitun cokali 2, man hulba cokali 2, sai ta haɗa su waje ɗaya ta dinga shafawa. Idan nononta ya daina ƙaiƙayi, to shi kenan, in sun ƙare sai ta bar shi haka, in bai daina ba sai ta ƙara haɗawa, amma kada ya zama ɗabi'a, saboda shi zaitun zai iya zubar mata da nono, amma dai zai magance mata wannan matsalar ƙaiƙayin insha Allahu ta'ala. Sannan kuma idan ƙari ne a cikin nonon, ya zama in an matsa nonon ana jin zafi, akwai ciwo ta ciki kenan, to abin da za a yi shi ne sai a samu garin sabara cokali 1, sai a samu baƙin kajiji rabin cokali, sai a jiƙa a ruwa, sai ta dinga sha. Garin sabara bayan an maida ita gari kenan, sai ta ɗibi cokali 1, sai baƙin kajiji bayan an niƙa shi shi ma ya zama gari, sai ta ɗibi rabin cokali a haɗa shi waje ɗaya, sai a jiƙa a ruwa, sai ta dinga sha. In ta sha yau, to sai bayan kwana 3 sai ta kuma sha. In aka haɗa wannan cokali ɗaya, wannan rabin cokali, ko a jiƙa da ruwa ko a sa a nono, ta sha rabi da safe, rabi da yamma, to sai ta bari sai bayan kwana 3 sai ta ƙara sha. In Allah ya yarda zai warkar mata da wannan ciwo, ko da ya yi ƙari, in dai bai kai ƙarin da za a ce dole sai an yi mata aiki an cire shi ba, to zai warkar mata da wannan matsala insha Allahu ta'ala. Idan kuma ya zamanto cewa nono ya ruɓe ne, yana fitar da ruwa ko yana fitar da jini, to abin da za a yi sai a samu baƙin kajiji da jan kajiji da habbatus sauda da habbur rashad da farar wuta da alum. In aka tashi sai a haɗa su waje ɗaya, da jan kajiji da baƙin kajiji ya zama misali kamar cokali bibbiyu, garinsu kenan. Habbur rashad Da habbatus sauda ya zama kamar cokali ɗai-ɗai, su ma garinsu kenan. Sai a samu alum, alumun dai da muka sani, kamar rabin ƙaramin cokali, shi ma garinsa, sai a haɗa su. Sai a samu farar wuta kamar rabin cokali, ita ma bayan an maida ita gari mai laushi, sai a haɗa su waje ɗaya. Aka haɗa guri ɗaya, sai a dinga barbaɗawa a kan nonon. To in Allah ya yarda zai kame, zai bushe, in jini ne zai daina zuba, idan ruwa ne ma zai daina zuba. Bayan ya kame ya bushe kuma, ragowar garin sai a samu man kaɗanya a haɗa da shi a kwaɓa, sai ta ci gaba da shafawa, kuma zai ƙarasa warkar mata da ciwon. Shi wannan haɗin ko ciwon nono ne ko ciwo ne a sauran jiki, matsalolin ƙuraje da sabon ciwo ko tsohon ciwo, duka yana warkar da su insha Allahu ta'ala. Sai a yi ƙoƙari a jarraba wannan. Idan akwai wanda yake buƙatar tambaya ko neman ƙarin bayani game da wannan bayani da na yi, da akwai lambar wayata, wato 08162600700, wato 08162600700. A wannan kuma bayani ne zan yi akan mata da suke son su yi gyaran nono. Idan mace na so nononta ya tsaya ko ta ƙara masa girma ko makamancin haka, ko idan ruwan nono yana ɗaukewa ko makamancin irin waɗannan abubuwa, ko nononta ya zube saboda shayarwa ko rashin abinci ko rashin lafiya ko makamantansu, su kuma ga hanyoyi zan yi bayani kamar guda uku ko guda huɗu, sai a yi ƙoƙari a jarraba ɗaya daga ciki idan ana buƙata. Abu na farko shi ne wacce nononta ya zube sakamakon shayarwa ko kuma suka zube sakamakon rashin samun abinci mai ɗauke da sinadaran gina nono, to za ta iya yin amfani da wannan. Na farko za a samu habbatus sauda cokali 2. Duk abin da na faɗa garin nake nufi bayan an mayar da shi gari. In ta samu habbatus sauda cokali 2, sai a samu hulba garinta kamar cokali 5, sai alkama kamar gwangwani 1, sai gyaɗa, ɗanyar gyaɗa kamar rabin cokali, sai a samu riɗi ko kantu shi ma kamar rabin gwangwani, sai kuma a samu ɗanyar shinkafa kamar gwangwani 2, farar shinkafa nake nufi, kamar gwangwani 2, sai kuma a samu busasshen karas shi ma kamar rabin gwangwani. Idan aka tashi za a haɗa su waje ɗaya, sai a niƙa, ko kuma idan an riga an niƙa ne aka haɗa su guri ɗaya, sai mace ta dinga ɗiban kamar cokali 2 ta dama da safe ta sha da madara, da yamma ma haka, ta dinga yi kamar sau biyu ko sau uku. In kuma za ta iya sha da yawa a lokaci ɗaya, za ta iya shan kamar cokali 5, saboda dukkansu abinci ne, ba magunguna ne idan mace ta sha zai ɓata mata ciki ko ya bata matsala ba. To wannan in dai mace ta haɗa shi sakamakon ta gama shayarwa ko kuma nononta ya kwanta don ta yi rashin lafiya ko rashin abinci mai gina jiki da makamantansu, to in Allah ya yarda zai taso zai gyaru yadda ya kamata. Sannan matan da suke su kuma ainihi nononsu ƙarami ne amma suna so ya ƙara girma, abin da za su yi shi ne sai a samu albasa ‘yar madaidaiciya dai haka guda ɗaya, sai a samu zuma ita kuma kamar rabin rabin lita misali, kamar lita a raba ta huɗu, sai su samu gero kamar gwangwani 4, sai a samu madara. Yadda za a haɗa shi ne, in kika tashi sai ki yayyanka albasar, kika yayyanka ta ta ɗan yi ƙanana ƙanana, sai ki ɗora a kan wuta ki zuba ruwa, ki dinga dafa ta a hankali a hankali, za ki ga albasar ta yi baƙi. Idan ruwan ya yi baƙi, sai ki ɗebo wannan garin gero ɗin da aka niƙa, sai ki zuba a kai shi ma ki juya. Dama za ki sa adadin ruwan daidai yadda zai ishe ki, ki damu kamar za ki dama kunu misali, sai ki zuba a kai, in ya so sai a sa madara, sai a sa madara sai a dinga sha. Mace za ta haɗa iya adadin yanda za ta iya sha, a sa madara a sa zuma sai a dinga sha. To in dai nono ƙarami ne, in Allah ya yarda za a ga yana ƙara girma, in dama ɗabi'arsa kenan, ba ya zube ne daga baya ko kuma ya yamushe saboda yanayin wata larura ba. Sannan wacce kuma ba girma take so ya yi ba, tana so dai nononta ya yi kyau da sheƙi, ya yi laushi da santsi, sai a samu aya ita kuma kamar rabin kwano, sai a samu gyaɗa kamar rabin rabi, sai a samu ayaba plantain ɗin nan kamar guda 5 idan manya ce sosai, kamar guda 5 ko guda 7, sai a samu alkama kamar rabin kwano, sai a samu kuma madara yanda ya sawwaƙa. In aka tashi Za a yayyanka ita wannan ayabar plantain, a ɗan shanya a guri mai tsafta ta bushe. Bayan ta bushe, sai a haɗa da waɗannan abubuwa, da aya da gyaɗa da alkama, sai a niƙa. Idan aka niƙa, sai a dinga ɗiban kamar cokali 2, cokali 3 ko cokali 5, adadin yadda aka ga za a iya sha. Sai a dama da ruwan ɗumi, a dinga sa madara ta ruwa ko ta gari ana amfani da shi. Sai a saboda magani in ka haɗa da yawa irin wannan ba zai ɗan kwana 2 ba, ba zai kwana 2 3 ana sha ba, zai lalace. Amma idan aka bar shi a garin, sai a dinga ɗiba. Idan kuma iya adadin wanda ake so a sha ne, to ayabar ko da ɗanya ma za a iya amfani da ita, madarar ma ko da ta ruwa za a iya amfani da ita. Amma in so ake ya kwana 2, sai a bar shi a matsayin gari, duk sanda ake buƙata sai a ɗiba a dama a yi amfani da shi. Kuma an san cewa an ce a sai aya, a sai alkama, a sai kaza, ba sai an zo ana ce miki ki wanke, ki bushe, ki gyara, ki wane ne ba. Dole kin san za ki wanke, za ki gyara ta, za ki gyara dukkan abubuwan, a tsaftace su don kada ya zamanto cewa ana shan guba a ciki. Sannan kuma idan wadda take shirin shiga ɗaki ne, kamar 'yan mata ne da za a yi musu aure ko bazawara, wadda ita ba wai tana buƙatar nononta ya girma ko ya rage girma ko ya abin nan ba ne ba, so take yi dai ta gan shi ya yi kyau, ya gyaru sosai yadda ake buƙata. Abin da za ta yi ita kuma shi ne a samu garin hulba, sai a daka shi ko a niƙa shi ya zamanto ya yi laushi sosai dai. Idan ya yi laushi, sai a tankaɗe shi, saboda idan ba ta yi laushi sosai ba, in aka shafa a jiki zai ɗan dame ki. Sai a samu wannan hulbar a tafasa ta. Idan aka tafasa, sai ta dinga ɗiban ruwan da ɗuminsa, ta samu tawul mai kyau tana ɗan gaggasa nonon nata da shi. Idan ta gama, ragowar burtacin kuma sai ta shafe nonon nata da shi, ta sa bireziya. In da daddare ta yi, zuwa kamar da safe sai ta yi wanka da ruwan ɗumi, sai kuma ta shafa man hulba. Sannan kuma ta samu ita hulba ɗin ta dinga damawa tana sha, kuma ta dinga shan man hulba. To in Allah ya yarda idan ta yi haka, nononta zai gyaru, zai yi tauri, zai yi kyau, zai yi yadda ake buƙata insha Allahu ta'ala. Sunana Bashir Halilu Idris, lambar wayata 08162600700. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da za a yi na farko idan ana so a haɗa yaji dakan maza, ma'ana yaji wanda yake magancewa namiji rashin sha'awa ko saurin kawowa ko rashin kuzari, wanda kuma zai ƙara wa ɗan adam yawan ruwan maniyyi, sannan zai ƙara wa namiji ƙarfi da daɗewa da kuzari. Za a samu fasakwari cokali 1, sai garin kwalla ita ma cokali 1, sai a samu garin citta mai 'ya'ya cokali 1, garin citta mai ƙwaya ita ma cokali 1, sai a samu garin baƙin kajiji cokali 2, garin jan kajiji shi ma cokali 2, sai a samu garin habbatus sauda cokali 1, sai a samu garin habbur rashad shi ma cokali 1, sai a samu barkono 'yan ƙanana nan da ake cewa ɗan mutuni, shi ma a samu cokali 1, sai a samu garin kanumfari shi ma cokali 1, sai garin tafarnuwa shi ma cokali 1, sai kuma a samu malmo, garin malmo kamar cokali 5, sai a haɗa su waje ɗaya. Sai namiji ya dinga sawa rabin cokali a shayi ba madara yana sha, ko mutum ya zuba a cikin zuma ya juya kamar garin maganin cokali 1, sai mutum ya dinga lasa, ko kuma bayan ya sa a zumar ya zuba a ruwan ɗumi sai ya sha. To wannan haɗin yana ƙara wa namiji ƙarfi da daɗewa, yana ƙara wa namiji ruwa, yana ƙara wa namiji sha'awa. Sannan kuma da akwai yaji haɗin mata, wanda idan mace ta yi amfani da shi zai magance mata ƙaiƙayi da ƙuraje da fitar ruwa mai wari da rashin sha'awa da jin zafi lokacin saduwa da sauran matsalolin sanyi. Wannan yaji yadda ake haɗa shi, abu na farko shine za a samu farar albasa makimanciya kamar guda ɗaya, garin kanumfari cokali 1, sai a samu garin citta cokali 3, sai a samu garin malmo cokali 5, sai a samu barkono cokali 1, sai kuma a samu garin ganyen idon zakara shi kuma kamar gwangwani ɗaya, sai a haɗa su waje ɗaya. Sai mace Ta dinga ɗiban kamar rabin cokali tana ci a cikin abinci, ko ita ma ta sha a ruwan ɗumi. In Allah ya yarda zai magance mata dukkan sauran matsalolin sanyi. Wanda yake buƙatar magani wanda muka haɗa na wannan haɗin da na yi bayani, to zai iya tuntuɓar mu a lambar waya 08162600700. Sunana Bashir Halilu Idris. Matsalar sanyi mai sa ƙaiƙayi ko ƙuraje ko fitar ruwa ga mace ko namiji, ko rashin kuzari ga namiji, ko saurin kawowa ga namiji, ko jin zafi lokacin saduwa ga mace, ko kuma bushewa ga mace, ko kuma rashin sha'awa ma gaba ɗaya, ko kuma dattin mara da sauran matsaloli na mara ga mace ko namiji, da sauran matsalolin da sanyi yake haifarwa. Abin da za a yi na farko, sai a samu kanumfari kamar cokali ɗaya, sai a samu garin citta kamar cokali 3, sai a samu albasa babba guda ɗaya, sai a samu tafarnuwa makimanta kamar guda biyu, ba wanda aka ɓare ɗin ba, dunƙulen nata kamar guda biyu, sai a haɗa su waje ɗaya a jajjaga, a samu ruwa kamar lita 5, kamar jarka ɗaya kenan, sai a haɗa su a ciki. In aka haɗa a ciki sai a ɗora a wuta, a dinga ba shi wuta kaɗan kaɗan, za a dinga sa masa wutar. Idan ya tafasa sai a tace, a samu zuma kamar rabin lita sai a zuba a ciki. In aka zuba a ciki sai a ajiye, a dinga shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. In Allah ya yarda kafin wannan haɗin ma ya ƙare, duk wani matsaloli na sanyi, irin sanyi mai sa waɗannan matsaloli da muka lissafa, insha Allahu ta'ala za a samu waraka yadda ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na addinin Musulunci tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan matsaloli da sauran cututtuka na yau da gobe. Yau insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri namu mai albarka za mu kawo bayani ne akan matsalar dannau. Wato abin da ake nufi da dannau shine lokacin da mutum ya kwanta bacci sai ya ji tamkar an zo an daddanne shi, an shaƙe masa baki, an shaƙe masa hanci, baya iya numfashi, tamkar an ɗaɗɗaure shi da wata igiya mai ƙarfi, baya iya motsa ko'ina na jikinsa. Hatta addu'a sai mutum ya dage da kyau tukunna sannan zai iya buɗe bakinsa ya addu'a. Da zarar mutum ya fara addu'a kuma ya ambaci Allah ko ya karanta wata aya ta Alƙur'ani, sai ji tamkar an sake shi ko kuma tamkar an kwance shi, ko kuma mutum ya ji yana ihu amma ba a ji, ko yana magana amma ba a ji, sannan kuma ya ji kamar an shashshaƙe shi, ko ya dinga jin tamkar ga alamun mutane suna da dumliya a kansa. Wannan matsala ita ake kira da matsalar dannau. Malamai masana akan harkokin abin da ya shafi spiritual, wato ruhi, ilmin ruh, ilimi akan abin da ya shafi cututtuka da suke kama ruhi, sun yi bayani akan cewa kashi 6% na mutanen duniya suna fama da matsalar dannau, yayin da kashi 30% na matasa kuma suna fama da wannan matsala. Aƙalla kowanne a cikinsu ya taɓa fuskantar matsalar dannau ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa. To dannau, abin da ake nufi da dannau shine akan samu wasu nau'in aljanu da suke zuwa su hau kan ruwan cikin mutum, su danne shi, su shaƙe shi, sannan su toshe masa kafofin numfashi, sannan su ɗaure masa jijiyoyi. Sukan zo su zauna a kan mutum daga 'yan mintuna zuwa awoyi har su gama yi masa abin da ya kawo su. Amma a mafi yawa matsalar dannau ba ta wuce minti 2. Mafi yawa masu fama da matsalar dannau ba ta wuce minti 2, sai dai idan matsalar ta zama gagaruma ne, kamar yadda za mu bayani a nan gaba, takan iya kaiwa awoyi ko kuma mintuna masu yawan gaske. To yaya mutum zai gane cewa aljani na so ya danne shi tun kafin ma ya zo ya riga ya danne shi ɗin? Abu na farko dai shine kafin abin ya faru mutum zai dinga jin ciwo ta ƙeyarsa. Ka kwanta bacci sai ka dinga jin kamar ƙeyarka ta ne maka nauyi haka kafin bacci ya ɗauke ka. Abu na biyu shine faɗuwar gaba. Tun lokacin da ka fara gyangyaɗi sai ka ji kana gyangyaɗi amma gabanka yana ta faɗuwa tamkar wani abu zai faru da kai.
Ba tare da kuma ka san da akwai wani ainihin dalili ya sa maka jin haka ba. Sannan akwai jin nauyi a kafaɗa, mutum ya dinga ji tamkar an ɗora masa waɗansu abubuwa masu nauyi a kafaɗinsa a lokacin da yake jin bacci ko lokacin da yake ƙoƙarin kwanciya bacci. Sannan abu na huɗu shine akwai mutuwar jiki gaba ɗaya, musamman in kana so ka tashi kai alwala kafin bacci, sai dai ka ji cewa sai dai ma ka haƙura ka kwanta a haka. Kana so kai addu'a, sai ka ji zuciyarka tana cewa bari na bari sai an jima. Kana so ka tashi kai alwala, sai ka ji kamar an daddanne ka, ka kasa tashi, sai dai a ƙarshe ka haƙura kai bacci a haka. Abu na biyar shine mutum zai ji ya kasa yin addu'a kafin bacci, ko kuma ita cewa sai an jima zai yi. Abu na shida shine idan ka fara yin bacci, sai ka ji tamkar an zungure ka da ƙafa ko kuma an zunguri wani ɓangare na jikinka, yadda za ka ji tamkar tashinka aka yi. Abu na bakwai shine jin tsigar jikinka tana tashi kafin ka kwanta bacci, kai ta jin wani yin a jikinka ko tamkar wani abu ya maka yawo a jikinka. Sannan abu na takwas shine wani zai ga kamar ana giftawa ko ya dinga jin motsi a wajen kwanciyarsa, tamkar ba shi kaɗai ba ne ba. Sannan abu na tara shine kana kwance sai ka dinga jin zuciyarka tana nuna ma kamar ka zama wani ɗan mitsitsi, baka fi kiyashi ko sauro ba, ko kuma a jikinka ka dinga jin tamkar ka kumbura, ka zama wani ƙatoto sosai, ka cika ɗakin naka. Abu na 10 shine mutum zai ji kamar ana yin sama da shi ko kuma kamar ana gudu da shi. Ga ka a kwance, amma sai ka dinga jin tamkar tashi ake yi da kai sama, ko ka dinga jin kamar gudu ake da kai, kana jin wani ju haka kamar ana gudu da kai. To waɗannan wasu daga cikin alamu ne da suke nuna cewa aljani na so ya danne ka lokacin da kake bacci. Waɗannan alamomi suna da yawa, amma dai aƙalla waɗannan su ne mafiya rinjaye da idan mutum ya ji su, ya san cewa wannan matsala ta dannau tana ƙoƙari ta same shi kafin ya kwanta bacci. To yaya kuma mutum zai gane cewa matsalar dannau ce ta same shi? Ma'ana, ya za ka gane cewa aljani ya danne ka bayan ya riga ya kwanta a jikinka? Abu na farko shine za ka ga mutum ya farka daga bacci cikin firgici da kuma bugawar zuciya mai ƙarfi. Abu na biyu shine toshewar kafofin iska, ta yadda mutum zai kasa magana da numfashi. Za ka ji kana so ka yi ihu ko addu'a amma ka kasa, kuma kana ihun amma baya fita. Ka ji kana magana ba ta fita, kana ihu baya fita. Ko da akwai mutane a ɗakin, sai ka ga duk ihun da kake da yunkurin da kake yi, tamkar ba su san me kake yi ba. Kuma inda in ka farka ka ba su labari, sai ba su san kana ihu ba, amma kai kuma gashi kana ji kamar ihu kake yi. Abu na uku da mutum zai gane matsalar dannau ta same shi shine ɗaurewar jijiyoyin jiki, wato mutum ya kasa motsa kowace gaba ta jikinsa, kamar hannu ko ƙafa da dai sauransu. Mutum ya ji yana so ya yunƙuri ya tashi amma ya kasa, yana so ya motsi ko ya buɗe bakinsa ko ya buɗe idonsa amma ya kasa. Sannan abu na huɗu shine jin hannuwan mutane ko wasu halittu suna daddanne ka ko suna shaƙe ka. Wani lokacin ma mutum yana kallon aljanin da suka danne shi ido da ido, za ka ga su kirikiri, za ka ga aljani ya ta wuta jikin bango, ya zo jikinka, ya zauna a kanka, ya shaƙe ka, ya danne ka. Wani lokacin kuma za ka dinga ji tamkar ana tattaɓa ma wasu sassa na jikinka, ko ana tattaka ka, ko ana shashshaƙe ka, alhali kuma ko dai kana iya gani a zahiri ko kuma baka ganin wanda yake maka irin waɗannan abubuwa. Sannan abu na biyar shine ganin wani mutum ko wasu abubuwa sun shaƙe ka, suna ɗura maka wani abu a bakinka, kamar ka ga mutane sun zo sun buɗe bakinka suna ɗura ma wani abu, ko mace ta ga wani ya zo ya danne ta, ya saka hannu a gabanta ya ciro wani abu, ko ya saka hannu a cikinta ya ciro wani abu, ko ya zo ya cusa maka wani abu a cikinka, ko ya danna ma wani abu a bakinka. To duka wannan alamu ne na cewa matsala ce ta dannau. Abu na shida shine lokacin da abin yake faruwa da kai, zaka ji kana jin dukkan abubuwan da mutanen gidanku suke yi, kana jin maganganunsu kuma kana fahimta, ma'ana hankalinka bai gushe ba, sai dai kamar matacce kake, domin jikinka babu abin da yake iya aikatawa. Zaka ji ka gashi inda mutane a gurin suna hira, komai kana ji, amma kai babu abin da zaka iya, tamkar dai matacce kake, wanda aka ce yana iya jin abin da ake faɗa da abin da ake aikatawa, sai dai shi ba zai iya ba. To amma shi dannau ba mafarki ba ne ba, yana faruwa ne ido da ido, sai dai mutum yakan ji rabi da rabi, kamar bacci yake, kamar ba bacci yake ba. Amma dannau ba mafarki ba ne ba, Kuma ba cikakken zahiri ba ne ba, saboda mafi yawa sai mutane suna bacci sannan wannan matsala take samun su. Amma menene yasa aljanu suke zuwa suna danne mutane lokacin da suke bacci? Da akwai waɗansu daga cikin dalilai da sukan sa aljani ya zo ya hau kan mutum ya danne shi, ko ya saka masa wani abu, ko kuma ya sa wani abu a jikinsa. Ga wasu daga cikin waɗannan dalilai. Amma dai ba kowane aljani ne dannau ba, sai dai akwai irin aljanin da suke danne mutane da kuma dalilai mabambanta da suke sawa su yi hakan. Nau'in aljanin da suka fi danne mutane su ne jinnul ashik, wato nau'in aljanu da suke shiga jikin mutum domin su aure shi. Kamar aljani ya shiga jikin mace don ya aure ta, yana ganin cewa shine mijinta, zai zo ya danne ta don ya dinga saduwa da ita. Sannan kuma nau'i na biyu su ne jinnul ɗayyar, ma'ana nau'in aljanu masu fuka-fiki da suke tashi sama. Yawanci in suna tare da mutum zai dinga yawan mafarkin tsuntsaye ko jirgin sama da dai makamantansu. Akwai jinnul qarin. Su jinnul qarin mafi yawa ana haifar mutane da su ne. Sannan kuma da akwai jinnul katfa. Su jinnul katfa wasu nau'in aljanu ne masu ƙarfin tsiya, amma ba su da ƙwarin ƙafafu. Saboda haka sukan zo jikin mutum, amma in sun zo jikinsa sai dai su zauna a jikinsa, saboda ƙafafunsu ba sa iya ɗaukar su. Da kuma jinnu sihir, wanda su jinnu sihir nau'in aljanu ne da ake tura wa mutum su jikinsa ta sigar asiri. Sukan zo su zauna a jikin mutum, su buɗe bakinsa don su ɗura masa guba, ko su saka wa mutum wata cuta a cikin cikinsa. Mafi yawa jinnu sihir da jinnul ashik guda biyun nan sun fi kowanne irin nau'in aljanu zuwa su danne mutum da saka masa cuta a jikinsa, ko kuma su yi amfani da shi su biya bukatunsu. To, daga cikin abubuwan da suke sa aljanu su danne mutane, abu na farko shine wasu aljanun, musamman jinnul ashik, ma'ana aljanun soyayya, suna zuwa su zauna a jikin mace su danne ta in tana bacci saboda su sadu da ita. Wata ma bayan sun gama saduwa da ita har ta iya ganin wani abu yana fitowa a jikinta tamkar dai mutum ne ya sadu da ita, ko kuma ta tashi da ciwon mara, ko kuma ta tashi ta yi bari idan tana da ciki, da dai sauran matsaloli da shi jinnul ashik za mu bayani na musamman a kansa da alamominsa da kuma yadda ake magance shi. Abu na biyun kuma shine aljani yakan danne mutum ne don ya samu damar zuba masa guba a jikinsa, musamman jinnu sir, idan a aiko su da asiri ko wata guba don su zuba a cikin jikin mutum. Abu na uku shine da akwai aljanu masu danne mutum don su cire masa wani abu daga jikinsa, kamar irin aljanu da suke danne mace don su cire mata ɗan da yake cikinta, ko kuma aljanu su danne mutum don su cire masa wani abu mai amfani a jikinsa da zai dinga fama da larura, idan an je asibiti an yi gwaje-gwaje a ce ba a ga komai ba. Sannan abu na huɗu kuma shine wani aljanin tsananin rashin lafiya ce take damunsa, amma wannan ya fi faruwa lokacin sanyi. Wato idan aljani rashin lafiya ta addabe shi ya rasa inda zai saka rayuwarsa, to sai ya zo ya samu jikin ɗan adam sai ya kwanta, saboda ana yake ɗan samun relief. Saboda musamman lokacin sanyi aljanu sun fi rashin lafiya, shi yasa zaka ji ana cewa masu lalurar aljanu ta fi tashi lokacin sanyi. To ba don komai ba sai dan mafi yawa aljanun da muke tare da su ba sa son sanyi. Idan sanyi yayi yawa sai su rasa inda za su sa kansu, don haka sai su dinga zagayawa. Da sun samu mutum da bai yi addu'a ba, shikenan sai su kwanta a jikinsa. Wannan zai sa su dan samu relief. Waɗansu kuma waɗansu sauran cututtuka ne daban a jikinsu, za su zauna a jikin mutum su yi masa amai, su yi masa fitsari, su rage cuta a jikinsa don su ma su samu relief, ko kuma su shiga cikin jijiyoyinsa saboda su dan samu ɗumi-ɗumi su rage cutar da take damunsu. Sannan abu na biyar kuma, idan aljaninka baya so ka tashi don ka aikata wani aiki, to zai iya danne ka ko kuma ya shaƙe ka, kamar waɗanda ba sa so mutane su tashi su yi sallar asuba, ko kuma aljanin da yake tare da kai baya so ka tashi ka tafi makaranta ko ka tafi wajen aiki ko ka aikata wani abu da zai amfani rayuwarka, zai iya zuwa ya danne ka don ya sa maka shiririta, ya sa maka kasala, ya sa maka wasu abubuwa da za su hana ka aiwatar da abin da kake buƙatar aiwatarwa. Abu na shida kuma shine wasu aljanin kamar jinnul katifa ba su da ƙwarin kafafuwa kamar dai da muka yi bayani a farko, don haka duk sa'ad da suka raɓi mutum sai dai su danne shi su abokance shi, da in suka bari ya tashi ya tafi to ba za su iya bin sa ba, kuma ba su da ƙwarin ƙafafuwa, sannan ba sa jurewa tsayuwa. Don haka sukan zo su danne, in dai suka raɓi mutum to su sai dai su danne shi, amma in suka bari ya tashi ya tafi Ba za su iya bin sa ba. To wannan waɗansu daga cikin dalilai da suke sawa aljanu su zo su danne mutum kenan. To idan ka watsake bayan ka tashi daga bacci, ta ya za a yi ka iya tunanin cewa eh, lallai abin da ya same ka aljani ne ya danne ka, ko kuma wata matsala ce ta daban ta kawo maka wannan matsalar ta dannau? Dan kamar in ba ku manta ba, tun a farko na faɗa akwai abubuwan da suke kawo matsalar dannau wanda ba matsala ce ta aljanu ba, akwai kuma wanda yake matsala ce ta aljanu. Amma yanzu muna magana ne akan abin da yake ainihin matsala ce ta jinnu. To yaya za ka yi ka gane cewa kai ainihin matsalar ka ta dannau matsala ce ta aljani? To ga wasu daga cikin alamomi za mu kawo kamar guda biyar. Abu na farko shine za ka tashi ka ga gabanka ya miƙe, musamman wanda ya mafarkin saduwa kenan. Sai ka tashi daga bacci sai ka ga gabanka ya miƙe tamkar wanda ya wasa da mace, ko kuma ka ga ka fitar da wani abu a gabanka. To wannan yana nuna cewa wannan matsalar da ka fuskanta ta dannau matsala ce ta aljani. Abu na biyu kuma shine ko mace ko namiji, zaka tashi kaga ka ɓata jikinka da maniyi, wanda mun sani a musulunce dama wannan mafarkin saduwa yana nuna cewa matsala ce ta shaiɗani a tare da mutum. To idan mutum ya tashi bayan aljani ya danne shi, ko kuma bayan ya fuskanci matsalar dannau, sai tashi ya ga ya ɓata jikinsa kamar ya fitar da mani haka a jikinsa, ko mace ko namiji, to ya san cewa wannan matsalar ce ta shaiɗani ya kawo masa wannan matsalar dannau ɗin. Abu na uku kuma shine idan gari ya waye zaka ji wajen da suka danne kai ne maka ciwo, sawa'un ciki ne ko ƙirji ko mara ko a kanka suka zauna, zaka tashi ka wuni wannan ɓangaren ya ne maka ciwo, ko kuma in su zo sun caccaka ma wani abu ne sai ka ji gurin yana yi maka zugi. Wani ma zai ga sun cije shi a hannu ko an caka masa wani abu, kuma sai ya tashi ya ga jini a daidai wannan gurin da suka yi masa wannan illar. To alama ce ta cewa wannan matsalar matsala ce ta shedanin aljanu. Abu na huɗu shine tashi da ciwon kai, musamman ta ƙeya, da kuma jin alamar baccin bai ishe ka ba bayan ka riga ka farka. Abu na biyar kuma shine galibi mutum yakan wuni gabansa yana faɗuwa, ita jin faduwar gaba, ita jin damuwa, ita jin wannan abin ya kasa wucewa daga ransa. To da alamu in dai bayan ka fuskanci matsalar dannau ka ci gaba da fuskantar irin waɗannan alamu bayan ka tashi, to alama ce ta cewa wannan matsalar aljani ne danne ka, ba sauran matsaloli ne suka kawo maka ita ba. To kafin mu wuce alamu na gaba, yaya za ka yi ka gane cewa kuma matsalar taka ba aljani ne danne ka ba? Daga cikin matsalolin da suke kawo matsalar dannau, ma'ana mutum ya ji kamar an shaƙe shi an danne shi, shine kwanciya ba daidai ba. Misali, ka daɗe kana kwanciya ba matashi, sai yau ka sa matashi, to zai iya yiwuwa ka samu matsalar dannau. Ko kuma ka saba kwanciya da matashi, yau ka kwanta ba matashi, da akwai yiwuwar ka samu matsalar dannau. Saboda idan ka sa matashi a wuyanka, jijiyoyin wuyanka wasu za su lankwashe, wasu za su miƙe. Idan ka saba haka kake bacci, ranar da kai bacci ba a haka ba, za ka samu matsalar dannau. Sannan mafi yawa matsalar dannau an fi samun ta bayan an koma baccin safe ne, ba a baccin dare ba. A mafi yawa bayan an koma bacci da safe ne ake samun wannan matsalar. Sannan idan mutum ya sha ƙwayoyi kafin ya kwanta bacci, musamman waɗanda ba a ce in za a kwanta bacci ake sha ba, to zai iya samun matsalar mafarke mafarke ko matsalar dannau. Haka nan idan mutum ya daɗe bai yi bacci ba, kamar ya 'yan kwanaki bai yi bacci ba, to sanda ya samu baccin zai iya samun wannan matsala. Haka ma idan mutum yana cikin tsananin rashin lafiya, zai iya fuskantar wannan matsala ta dannau. Haka nan idan mutum yana ciwon kai, zai iya yiwuwa ya fuskanci wannan matsala wadda take ainihin ta ba ta da matsala, ba ta da alaƙa da wannan matsala ta shedanu. To ga wasu alamu da zaka gane idan mutum yana bacci a kusa da kai, zaka gane cewa ya fuskanci matsalar dannau, domin idan akwai abin da zaka iya taimaka masa da shi domin ya dawo cikin hayyacinsa. Abu na farko shine, misali idan mace tana bacci a kusa da kai, kamar matarka tana bacci, sai kaga tana yin waɗansu abubuwa tamkar ana saduwa da ita. Ko kuma in namiji ne ma yana bacci a kusa da kai, sai kaga yana yin wasu abubuwa tamkar wanda yake yin jima'i. To mai yiwuwa ko dai mafarki yake yi, ko kuma matsalar dannau yake fuskanta. Don haka in ka ga mutum yana bacci yana irin waɗannan abubuwa, to addu'a za ka tofa masa. In ka tofa masa kamar Ayatul Kursi, ko dai za mu kawo waɗannan a baya, amma sai kai masa tofi, ba tashinsa za ka yi ba, don kada ya tashi kuma ya zamanto ya tashi da magagi. Abu na biyu shine Ganin idon mutum yana jujjuyawa lokacin da yake bacci, ko da idon yana rufe ko kuma yana buɗe, kaga idonsa yana jujjuyawa. Domin mafi yawa idan mutum ya fuskanci matsalar dannau, baya iya motsa kowace gaba ta jikinsa, amma ka iya gani idonsa yana jujjuyawa, ko kuma ka ga yana ƙoƙarin buɗe bakinsa tamkar zai yi magana amma baya iyawa. To waɗannan wasu ɗansu daga cikin alamu ne da za su nuna maka cewa wanda yake kusa da kai ya fuskanci matsalar dannau, domin mafi yawa ba a ganewa idan ba shi ne ya faɗa da bakinsa bayan abin ya faru da shi ba. To idan an ga irin waɗannan abubuwa, an san cewa da akwai matsala, za a iya taimakawa ɗan adam. To amma menene bambanci tsakanin mafarki da kuma dannau? Ma'ana, idan mutum ya kwanta a ɗakinsa, in mafarki yake, to sai ya ga an ɗauke shi an kai shi, zai iya ganin an kai shi sama ma, ko an haka ƙasa an shige da shi, ko ya gan shi a wani gari ko a wata ƙasa ko a wata bishiya ko a wani daji ko a wani guri na daban. To idan mutum ya ga an ɗauke shi an kai shi wani guri na daban, sannan abin ya faru da shi a can, to mafarki ya yi. Amma shi dannau, a gurin da kake, a inda kake, a nan za ka ganka abin yana faruwa da kai. Sannan kuma abu na biyu shine wanda yake mafarki baya iya ba da labarin abubuwan da suke faruwa a gurin bayan ya farka, amma wanda ya fuskanci matsalar dannau zai iya ba da labari, ya ce a daidai lokacin wance ta shigo, wane ya fita, wane ya ce abu kaza, ni kuma lokacin bana iya motsi. Amma mai mafarki baya iya fuskantar waɗannan abubuwa. To ga wasu daga cikin abubuwan da suke janyo wa mutane matsalar dannau. Abu na farko shine rashin kwanciya da tsarki ko kuma alwala. Idan mutum zai kwanta bacci, ya kwanta da janaba ko ya wani abu wanda ya kamata ya tsarki bai yi ba, ya je ya kwanta, to da akwai yiwuwar aljani zai iya danne shi. Sannan abu na biyu, rashin yin addu'a lokacin kwanciya bacci. Abu na uku kuma, kwanciya rubda ciki ko kwanciya rigingine. Idan ka riga kai bacci, to duk irin yadda ka juya shi kenan, haka Allah ya juya ka, tunda ba a hayyacinka kake ba. Amma sanda zaka kwanta bacci, ka yi addu'a, ka fara kwanciya ɓarin dama, idan ka gaji sai ka koma hagu. Abu na huɗu shine kasancewar mutum dama can yana da matsalar aljanu. Wanda yake da matsalar aljanu, to dama ba abun mamaki ba ne ba dan suna zuwa suna danne shi idan yana bacci. Abu na biyar shine matsalar sihiri. Idan aka yi mutum asiri, musamman wanda muke cewa sihirul ma'akul, aka turo aljani don ya saka maka wani abu a cikin jikinka, to zai iya yiwa kana bacci aljanin ya zo ya danne ka, ya kwarara ma ruwan sihiri a jikinka ko ya saka maka wani abu a cikin jikinka. Abu na shida shine buɗe tsaraici lokacin kwanciya bacci. Musamman mata an fi samun irin wannan, kaga mace tana kwanciya ba ɗan kwali, wata ma ba riga take bacci. To ko da namiji ne yake kwanciya babu cikakkiyar sutura da ya kamata a jikinsa, guraren da ya kamata ya rufe a jikinsa baya rufewa, da akwai alamun cewa lalle aljani idan ya samu dama, kana cikin haɗarin zai iya zuwa ya danne ka, ka fuskanci irin wannan matsala ta dannau. Abu na bakwai shine shaye-shayen kayan maye. Idan mutum yana yin shaye-shaye kafin ya kwanta bacci, to aljani zai iya zuwa ya danne, zai iya fuskantar matsalar dannau kenan. Shi wannan ba na fuskar aljanu ba kenan, na sauran abubuwa da suke kawo matsalar dannau. Sannan kuma abu na takwas shine kaiwa tsakar dare ana yin abin da aljanu suke so, wato mutum ya raba dare yana jin kiɗa ko waƙa ko kallon bidiyo da dai makamantansu. Mutum ya ƙi kwanciya da wuri, yana yin kallace-kallace ko yana jin kaɗe-kaɗe, musamman dai wanda yake yana da alaƙa da shaiɗanu, to shaiɗanu za su iya zuwa bayan ka kwanta bacci su zo su danne ka. Abu na 19 shine kwanciya a mazaunin aljanu, kamar a ce ɗakin da mutum yake kwanciya akwai shuri ko akwai wani gurbi na aljanu, to idan mutum ya je gurin ya kwanta, da akwai yiwuwar su kuma aljanu su zo su kwanta a jikinsa. Ga wasu daga cikin illoli da matsalar dannau za ta iya janyo wa mutum idan ba a ɗauki mataki ba. Abu na farko shine rashin samun bacci. Wanda matsalar dannau ta addabe shi bai ɗau mataki ba, to zai iya samun matsala daga baya ya dinga kasa yin bacci kwata-kwata. Sannan kuma za ta iya janyo wa mutum yawan ciwon kai. Sannan na uku, za ta janyo wa mutum yawan bugawar zuciya, kamar da muka yi bayani tun da farko. Idan mutum ya fuskanci matsalar dannau, zai iya wuni gabansa yana faɗuwa, to abin zai iya ɗore masa idan ba a ɗauki matakin da ya kamata a lokacin da ya kamata ba. Abu na huɗu shine makuwa. Yawan fuskantar matsalar dannau Zai iya janyo wa mutum yawan yin makuwa. Abin da ake kira da makuwa shine hanyar da ya zamanto ka santa, kana binta, wata ran sai ka biyo hanyar, kana cikin tafiya kawai sai ka manta a ina ma kake, sai ka tambaya ka ce, "Da Allah nan wace unguwa ce? Da Allah ina zan bi na je guri kaza?" Wani idan ya makuwa har sai ya zo ƙofar gidansa bai san ma ya zo gurin ba. Yawan fuskantar matsalar dannau yana iya shafar ƙwaƙwalwa kai tsaye, wato mutum ya zamanto cewa yana iya yin waɗansu abubuwa ba a cikin hayyacinsa ba, saboda wannan matsala tana iya shafar ƙwaƙwalwa kai tsaye har ta bai wa ɗan adam matsala a ciki. To ga wasu hanyoyi da za a iya bi domin a magance matsalar dannau. Abu na farko shine yin tsarki da alwala kafin a kwanta bacci. A guji kwanciya da janaba ko kwanciya da najasa, kuma idan an samu dama ya zama ana ƙoƙari ana yin alwala idan za a kwanta bacci. Sannan abu na biyu shine tsaftace wajen kwanciya da nisantar guraren aljanu waɗanda muka yi bayani a wannan shafin namu tuntuni. Mun yi bayanin guraren zaman aljanu dama, da guri kaza da guri kaza. To idan mutum ya ƙoƙari ya nisance su, in Allah ya ba zai dinga fuskantar irin wannan matsala ba, da kuma yin tsafta. Sannan abu na uku shine yin addu'a kafin kwanciya bacci. Sai abu na huɗu shine fara kwanciya a ɓarin dama idan an samu dama, in ya so in an gaji a iya juyawa yadda za a iya samun jin daɗi. Abu na biyar kuma shine inda hali ka daina kwanciya kai kaɗai a ɗaki, musamman idan ka san wannan matsalar tana tare da kai ko kuma kana da matsalar aljanu. To inda hali ya zamanto kuna tare da wani a ɗaki yayin da za ku kwanta bacci. Waɗannan su ne waɗansu bayanai da za mu iya kawowa akan abin da ya shafi matsalar dannau da kuma yadda ake magance ta. Ga wanda yake buƙatar magunguna da zai haɗa domin magance irin wannan matsala, musamman ga wanda ta addabe shi sosai, idan kun kalli wannan bidiyo musamman a YouTube, sai ka danna subscribe kuma ka danna wajen ƙararrawar sanarwa. Insha Allahu ta'ala a bidiyo na gaba za mu ɗora yadda za ka haɗa magunguna da suke magance matsalar aljanu da matsalolin dannau, wanda in kai amfani da su, in Allah ya yarda za a samu waraka insha Allahu ta'ala. Idan ana da tambaya ko buƙatar ƙarin bayani ko kuma magungunan da muke haɗawa, sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da haɗa magunguna na addinin Musulunci da kuma ba da shawarwari da addu'o'i akan matsalolin yau da kullum. Lambar wayanmu 08162600700 ita ce lambar da za a tuntuɓa domin neman ƙarin bayani, ko a WhatsApp ko kuma ta hanyar kiran waya. Wassalamu alaikum wa.